A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. A yanzu ba sun shi ne tahara da najasa, wato tsarki da najasa. Me najasa, me tsarki? Me tsarki, me najasa? Tsarki shine samun abu ya zamanto ba shi da datti. Najasa shine datti. Saboda haka kawar da najasa shine tsarki. Najasa ita kuma ita ce datti, wato rashin tsarki. Tsarkin yana iya zama na shari'a kamar yadda muka sani, yana iya zama na rayuwa kamar dauɗa tufafi. Wannan datti ne, amma ba datti na shari'a ba, datti ne na rayuwa. A rayuwar mutum yakan iya samun tsafta, yakan iya samun najasa. To idan ya kasance najasa ne, akwai abubuwan da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sanya su a shari'a su ne najasa. Akwai bawali, wato fitsari, akwai gayaɗi da aka fi sani da kashi da Hausa ko bayan gida, akwai abin da ya shafi mani, akwai jini, mushe. Mushe ma najasa ne. A ruwayoyin Ahlul Bait alayhi salam, amince tabbata gare su, akwai ƙarin wanda yake ba Ahlul kitabi ba. Ahlul kitabi suna da tsarkin su, amma wanda yake ba musulmi ba kuma Ahlul kitabi ba, daga cikinsu har da wanda yake nasibi, wato mai tsananin ƙiyayya da annabi da alayensa. Wannan wasu ruwayoyi sun tafi akan cewa najasa ne, najasa kuma irin ta shari'a, ba najasa ta halaye na gari ba. So da haka sai suka yi hukunci da cewa guminsu najasa ne. Sai abin da ya shafi giya da kare da alade, dukkaninsu najasa ne. Da kuma a wasu ruwayoyi sun kara da gumi na raƙumin da yake cin najasa, raƙumin da yake rayuwa akan cin najasa, shi ma guminsa najasa ne. To wannan shine abin da shari'a ta sanya muhimmi a cikin dangane da ma'anonin najasa. Amma sauran datti da ke samun jikin mutum ba najasa ba ce da ma'anar shari'a, duk da ya zama a al'adance najasa ne, wato dauɗa ne. Bawali da gayaɗi idan sun samu mutum, su da ruwa ake wanke su. Wannan su ne mafi munin najasa da take iya samun mutum. Bawali da gayaɗi na ɗan adam najasa ne. Yauwa. Haka ma na dabbar da cin naman ta yake haramun ne, bawali da gayaɗinta najasa ne. Amma sauran dabbobi da yake halatta a ci naman su kamar tumaki, shanu, bawali da gayaɗin su ba najasa ba ne, mai tsarki da duk da bai halatta ba a sha saboda ƙazanta ce, wato najasa ce ta al'ada ba ta shari'a ba. Najasa kuma bai halatta ba a ci. Amma sauran abubuwan da su ma har ila yau ba su da jini a jikinsu kamar macizai da kifaye, su ma kashinsu da fitsarinsu ba najasa ba ne. Yauwa. Haka ma dabbobin da yake karahiya ne cin namansu kamar jaki, doki, alfadari, su ma har ila yau cin namansu, su ma bawulinsu da fitsarinsu da gayaɗinsu, wato kashinsu, shi ma ba najasa ba ne. Haka ma tsuntsaye, yauwa, tsuntsaye matuƙar ba suna cin najasa ba ne, su ma har ila yau kashinsu ba najasa ba ne. To amma mushe fa, mushe najasa ne. Don haka idan mushe ya fashe jikinsa ya sa mutum, to ya samu najasa, dole ya wanke. Kuma duk wani ɓangare nasa da yana da jini a lokacin kamar yana rayuwa, wanda in an taɓa shi zai ji zafi, kamar mai kamar ƙashi, dukkaninsu najasa ne. Naman jikinsa duk najasa ne. Amma abubuwan da jini baya tare da su ba najasa ba ne, kamar mai kamar gashi. Gashin mushe ba najasa ba ne, za mu ga ana yin ma tufafi da shi da sauransu. Yauwa, dukkaninsu ba najasa ba ne.
Banda kare da alade, su hatta da duk wani abu da jikinsu najasa ne, hatta da gashinsu wato najasa ne. Jini shi ma jini idan ya kasance dukkan jini daga abin da yake mai rai, mai jini, mai zuba, mai kwarara najasa ne. Kamar jinin mutum, jinin kaji, jinin tumaki, dukkanin jini najasa ne. Amma jini da muke gani daga dabbobin da ba su da jini mai kwarara, an yanka su ba su da wani jini da yake fitowa daga cikin jijiyoyi, shine abin da yake ba su da wani jini mai kwarara mai gudana, wayannan ba najasa ba ne shi jinin su. Kamar kifi, kifi ba shi da jini, sauro ba shi da jini, ƙwari duka ba su da jini, ba hatta da macizai za mu ga irin su duk ba su da jini. Saboda haka duk dabbobin nan da za mu ga ba su da wani a jini da yake zubowa daga cikin, yake fitowa daga jijiyoyinsu, su ma a jinin su ba matsala ba ne, mai tsarki ne. So da haka wannan ne. Idan abun da yake najasa ya taba abu, to yana mai da shi najasa, so da haka sai a wanke. Amma ban da wasita, idan wani abu ya taba najasa sannan shi wannan abu ya taba jikin mutum, wannan ba najasa ba ne. Ruwan da fitsari ya zuba ciki, ruwa ya zama najasa, tabbas mai najasa. Amma da ruwan kuma zai taba jikin mutum, shi kuma wannan ruwan ba najasa ba ne. Ruwan ya najasa, amma kuma in ya taba jikin mutum ba na najasa ba ne shi jikin mutum. So da haka tsakiya ba ta zama ta aiwatu, wato ba ta tasirantuwa kan mutum. So da haka abin da yake tasirantuwa kan mutum shine ainihin najasa, ba ainihin abin da ya taba najasa ba. To akwai hanyoyi kuma da muke iya amfani da su domin tsarkake najasa idan ta same mu. Za mu ga wannan hanyoyi suna da muhimmanci mu san su. Akwai ruwa wanda ke shine uwa uba, yana tsarkake komai. Akwai ƙasa na tsarkake najasar da aka taka. Idan mutum ya taka najasa a ƙafarsa ta maƙale, kuma kamar misali na tafiya ta kashi a tafin ƙafarsa, amma kuma yi ta tafiya a ƙasa har ƙasa ta goge wannan najasar gaba ɗaya har ta tafi ba ko kufanta, to ƙafarsa ta tsarkaka. Haka ma rana, idan abu ya samu najasa kamar kafet aka sashi ƙarƙashin rana ta dake shi, wannan najasa ta bushe. Musamman ma bango, wannan shine ke da wannan hukunci da kafet shi ana ɗaukarsa daga waje zuwa waje, amma bango shi na da wannan, bango baya iya ɗaukarsa, abinda baya iya ɗauka ajiye da shi daga wani waje zuwa waje. Kamar bango, najasa da ta same shi, rana ta dake shi, wurin da ta taɓa matuƙar ba ainihin ta muke gani ba, ya tsarkaka. Haka na musulunci na tsarkake jikin kafirin da yake najasa wanda yake ba Ahlul kitabi ba. Ahlul kitabi su ko ba su musulunta ba ma tsarki ne, amma ahlul kamar Kirista da Bayahude da sauransu, su jikinsu mai tsarki ne. Amma wayanda yake ba su da addini, ba su ma san Ubangiji ba, da wanda suke gaba da shi, da wanda suke gaba da annabinsa da alayen annabinsa, wayannan su ne najasa. Idan sun tsarkaka, idan sun koma sun musulunta shikenan, ko suka riƙe wani addini kamar Kiristanci, to shikenan yanzu gumin su zai zama ba najasa ba ne. Idan ainihin najasa ya samu mutum, sai ainihin najasa ya kawo, shi ma waje ya tsarkaka. Idan dabba tana cin, kamar da muka ce raƙumin da yake cin najasa, guminsa najasa ne, amma idan ya daina ci, to shikenan shi ma jikinsa ya tsarkaka, guminsa zai zama ba najasa ba ne. Giya ma da muka ce, musamman giyar inabi, idan tana najasa, da misali za a tafasa ta ta yadda 2 over 3 nata zai ƙone ya tafi, ta rage sauran 1 over 3, ita ma ta tashi ba najasa ba yanzu. A wani abu ya cira ta daga wani waje zuwa wani waje ya zama wani abu, shi ma baya mai da shi najasa. Kamar misali a ce jinin mutum da sauro ya sha, sai wannan sauron ya girma akan jinin mutum, jikin sauro ya kuma ya ginu da wannan jinin mutum, wannan sauron jikinsa ba najasa ba ne. Da mutum zai fasa sauro ya daki sauro sai ya mutu a jikinsa, to wannan inda sauron ya latse ba najasa ba ne, ko da ko sauron ya kasance daga jinin mutum yake rawa, sai dai idan lokacin ya gama shan jinin kenan Ga jinin yana gani, ya latse sauran ya ga jinin kuma ya tabbata jininsa ne, wannan jinin najasa ne. Amma in jikin sauro ne, jikin sauro ba najasa ba ne. Bin abun da ya najasa ya tsarkaka yana zama tsarkaka. Misali, kafirin da ba ahlul kitabi ba, idan ya zamanto ya musulunta ko ya zama kirista ko bai hude, muka ce yanzu guminsa ba najasa ba ne, to 'ya'yansa ma haka sun tsarkaka. Idan ya tsarkaka, 'ya'yansa ma sun tsarkaka. Amma kafin ya tsarkaka, kafin ya musulunta, 'ya'yansa ba tsarkaka ba, amma da ya musulunta yanzu 'ya'yansa sun tsarkaka shi ma. Idan muka daina ganin abu daga baya muka same shi wanda da mun sai yana najasa, to shi ma ba najasa ba ne. Misali, tufafin wani abokinmu ya zama ya yi najasa, sai bayan kwana 2 ba ma tare shi, sai wata rana maga ya sa wannan tufafin, to za mu yi hukunci da tufafinsa yanzu mai tsarki ne, tunda matsayinsa na wanda yake musulmi yakan yi wanki, yakan yi wanka, yakan wanke najasa, kuma ya san najasa ta same shi. Ba sai mun tambaye shi mun ce wannan tufafin ka wanke ko baka wanke ba, hakkin mu ba ne, sai mai tufafin hukuncin cewa tufafi ne mai tsarki. Haka ma canjin abu daga wani abu yana zama ya tsarkake abu. Misali, kare da ya mutu sai ya koma gishiri. Misali, ya mutu a wajen da yake ƙasa ce mai gishiri. Bayan wata ɗaya da muka dawo sai muka tarar da gawar karen ga ta nan ta narke cikin gishiri, ita ma ta zama gishiri. Saboda haka wannan gishirin duk da asalinsa jikin kare ne, amma ba najasa ba ne wannan gishiri. Saboda haka wannan su ne takaitaccen hanyoyin da malamai suka wanda ake samun tsarki daga gare su. Da wannan zan takaita mana bayani in ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.